La shakka muna ta tattaunawa da matsalolin da suke tunkaranmu na rashin tsaro da ma abin da ƙasashen waje suke, ƙasan da ake ganin tafi kowace ƙasa ƙarfi a duniya take mana barazana. Wallahi barazanan nan mun ɗauka cewa watakila muna tunanin wai saboda arzikinmu ne ake son a shigo. Dan Allah, kana tsammanin Amerika sai ta yi amfani da ƙarfi ne ta zo ta kwashi arzikin ƙasanmu?
Ba sai ta yi ba.
Wallahi don addinin nan shi ne, ko ka yadda ko kar ka yadda, ba ta bukatan sai ta mana gargaɗi saboda suna son su shigo wai su kwashe arzikin ƙasan nan. Me ka amfana da arzikin? Suna zaune za a ɗiba a kai musu.
Tabbas.
Ba sai sun wannan barazanan tukunna su samu daman shigowa ba. Wannan addini shine target ɗin kuma shine gaskiya. Wannan kuma yana gwada maka duk lokacin da aka ce abokin gaba ya fito yana nuna ka, to lallai kana kan wani abin da ya kamata ka kula da shi. Kuma riko da waɗannan asbab da Allah ya ambata, uthbutu udhkurullaha la'allakum tuflihun, in kun ki haka za ku rabauta. Sai ya ce me? Wa ati'ullah wa ati'ur rasul. Kaga cikin asbab na thabati da cin nasara, yin wa Allah da'a fi ma amara wa naha, yin wa annabin Allah da'a. Wannan yana cikin sababi na uku na samun cin nasara. Menene da'a wa Allah? Me da'a wa annabin Allah? Shine yin masu biyayya, yin wa Allah biyayya. Ta hanyar fahimtar wannan addini ne kaɗai zaka iya wa Allah biyayya yadda yake so. Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne zaka ga inda Allah yake son a yi masa da'a. Ta nan ne zaka raina duniyar gaba ɗayanta. Kasancewa rayuwanka nan na wani lokaci ne. Ka zo ne don wata manufa ka tabbatar da ita, ka gina wa kanka rayuwa da zaka tabbata. Ati'ullah wa ati'ur rasul. Wannan yana cikin sababi na cin nasara. Shin mun yi riko da wannan sababi? Muna wa Allah biyayya, muna wa manzonsa biyayya, wanda wannan biyayyan ba tunanina ba ne, ba tunaninka ba ne, shine abin nufi. Mun san addini ta inda za mu yi wa Allah biyayya yadda yake so. Wanda Allah ya bayyana, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Saboda haka da'a wa Allah, da'a wa manzon Allah ɗaya ne da cikin asbabun nasar. Sai ya ce sababi na huɗu, wala tanaza'u. Kada ku yi jayayya, ku yi ta faɗa, ku yi ta adawa, abu da bai taka kara ya karya ba, a tsakaninku ku kanku babu zaman lafiya. Sai runtumo jayayya da radde-radde da kushe-kushe a tsakani. To wannan sababi ne na faɗuwa.